Har abada ba zan bar Kannywood ba, in ji Samira Ahmad. Aisha Najamu ta yaudari saurayinta. Jarumar masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood kuma tsohuwar matar jarumi T.Y. Shaba wato Samira Ahmad ta bayyana cewa duk da cewa ba ta fitowa a fina-finai a baya-bayan nan, amma duk da haka tana cikin masana'antar 100% babu abin da ya canja, kuma har abada ba za ta bar masana'antar ba kamar yadda ta bayyana. Samira dai jaruma ce a Kannywood kuma mai shirya fina-finai sannan mai ayyukan jin ƙai. Haka zalika ta kasance tana aikin ƙawata gurare wato decoration, ga ta kuma cikakkiyar 'yar kasuwa mai saye da siyarwa. Baya ga haka kuma Samira tana ɗaya daga cikin fitattun jarumai mata a Kannywood waɗanda suka haska suka shahara suka yi shura aka yi yayinsu sosai. Jaruma Samira ta ce babbar ƙawarta kuma aminiyarta wadda take shawara da ita a koda yaushe wato Mansura Isa, matar jarumi Sani Musa Danja, ita ce ta yi mata hanya ta shiga Kannywood. Wato dai Samira ta shiga Kannywood ne ta silar Mansura Isa. Da aka tambayi jarumar shin me yasa ta daina fitowa a fina-finai kwata-kwata ko dai ta bar masana'antar ne, sai ta bada amsa da cewa a'a, kawai dai ta daina fitowa a fina-finan ne, amma har yanzu tana cikin masana'antar 100% kuma tana aiki a bayan fage, wato irin waɗanda ba a ganin su amma su suke shirya komai a fim, kamar irin su darakta, producer, mai yin kwalliya da dai sauransu. Samira ta ƙara da cewa ta daina fitowa a fina-finai ne domin ta ba wasu jaruman dama su ma su haska su samu rabansu kamar yadda ta samu nata, domin ta faɗa cewa ta samu alkhairai masu tarin yawa a cikin masana'antar. An haifi jaruma Samira a ranar 24 ga watan Satumba a ƙaramar hukumar Nasarawa, jihar Kano, Najeriya, inda ta yi karatunta a jihar Kano har matakin difloma, wadda ta yi ta a FCE Kano wato Federal College of Education, inda ta yi diflomar a fannin akanta da bincike. To wannan kenan. A wani labarin namu kuma jaruma Aisha Najamu ta yaudari saurayinta wato Idris Mai Wushirya, inda take shirin auren abokinsa mai suna Mashkur. Tabbas duk wanda ya san Aisha Najamu a baya-bayan nan ta yi wata iriyar jonewa ta musamman da Idris Mai Wushirya, inda kullum suke zuba soyayya ta yau daban ta gobe daban tamkar a ƙasar Indiya. Sai dai da alama Aisha Najamu ta yi wa Idris Mai Wushirya yankan ƙauna, inda ta koma soyayya da amininsa wato Mashkur, wanda har ma suke shirin yin aure a kwanan nan. Bari ku ji bayanin Idris Mai Wushirya akan yaudarar da Najamu ta yi masa.
Ban san na rantsi da Allah lokacin da aka ce an je gidan iyayensu wai an yi magana da junansu ba, wai zai aure ta. Ni munafunta ta aka yi a cikin wannan sabga, ko ba kuma ai sai a zauna iya soyayya, amma me na magana aure? Tunda ni dai an san cewa ba auren ta ni ba za su sun san cewa sun zare ni a shirye-shiryen su, sun munafince ni, sun ha'ince ni, sai aka sani a gefe, ni sai aka barni a ɗan rakon soyayya. Kullum ina ɗora hotonta da na sani a matsayin shi aboki ne. Sai jin magana ne a cikin gidaje ana magana wai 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 magana aure ko wani abu ko wani abu. Wannan munafinci ne, na rantse da Allah ko jaɓa ba za su haifa ba. Duk inda na san ana yawo a hana mace haihuwa sai na yi.
To da alama dai Aisha Najamu da sabon saurayinta Mashkur sun yi jifan uwar shegu da maganar Mai Wushirya. Domin wannan ma da kuke gani wallafar da suka yi ne a gurin ɗaukar hotuna, kuma a cikin wallafar sun rubuta cewa "Save the date 29th December 2023", ma'ana dai a ranar 29 ga watan Disamba na wannan shekarar da muke ciki ta 2023 za su yi wuf da juna, wato za su yi aure. To a halin yanzu dai duk wanda ya shiga shafin Aisha Najamu na TikTok zai ga babu abin da take wallafawa kamar batun soyayyarta da Mashkur, kuma shi ma dai abin da ke faruwa kenan a cikin shafinsa, wato dai masoyan sun dilmiya a cikin soyayyar juna. Sai dai wasu suna ganin cewa duk wannan abin da ke faruwa tsakanin Aisha Najamu da Mashkur ba soyayya bace ta gaske, kuma ba aure za su yi ba, kawai dai su suka san abin da suke shiryawa.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Yunus, shugaban cibiyar magani na Kashful Alil.
Ina masu fama da matsalar sikila, watan borin jini, Kashiful Alil sun yi bincike tare da samar da magunguna ga masu wannan larura ta sikila. Za su yi amfani da shi kuma a dace, kamar yadda wasu da dama suka yi, suka ji daɗin magungunan wannan cibiya. Su ma ma'aurata da suka yi aure tsawon lokaci ba tare da samun rabo ba. Bayan ziyartar wannan cibiya, kwalliya Ta biya kuɗin sabulu.
Binciken cibiyar ta gano manyan matsaloli har guda 20 da ke faruwa da lafiyar mutanen da ke da ɗabi'ar biya wa kansu buƙata ta ɓangaren sha'awa, wato istimina'i. Domin wannan ɗabi'a ta biya wa kai buƙata kan haifar da rashin haihuwa ga masu aikata ta, daga kan maza har zuwa mata.
Cibiya ce da ta ƙware wajen samar muku da magungunan ba da tazarar haihuwa waɗanda aka gano su bisa ga bincike na Islama. Ku jarraba magungunansu domin samun waraka daga dukkanin matsalolinku.
Za ku same mu a Maiduguri, babban layi, daidai masallacin Yarobawa, saman Bene, shago mai namba 1. A cikin garin Kano muna cikin Maria Plaza, shago mai namba 100 da ke kan titin Zoo Road, daura da Sahad Store. A babban birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipper Garage, titin Union Home, cikin P&D Plaza. A jihar Lagos muna Owo Street, Morikas, cikin Agege. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malale Biu Road, cikin Ummi Plaza. A cikin garin Katsina muna Ƙofar Ƙaura, daidai Riyadul Qur'an, cikin Aminu Ɗan Baba Plaza. Sannan a garin Kaduna muna Hayin Rigasa PRP, cikin Musayyab Plaza. A cikin garin Bauchi kuwa muna cikin AIB Plaza, shago mai namba 12, kusa da masallacin Izala da ke Gwallaga. A Sokoto birnin Shehu kuwa muna Ƙofar Taramniya, layin kan wuri, Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan a jihar Adamawa muna garin Mubi, benin Alhaji Usman Giwa da ke bakin kasuwa. A jamhuriyar Niger muna birnin Yamai, Rond Point Police Secor, bayan likitan Makka. Sannan a Maradi ta jamhuriyar Niger muna daura da tsohuwar likitan Makka, Grand Marche de Maradi. Sannan za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar haka.